Kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira. Yau da gobe sai Allah wanda ya samu
Haba Amina, haba Amina, haba Amina. Ya kamata a ce kin tsaya kin saurare ni, kin fahimce ni. Haba baby, me ya zafi haka Amina?
Ka fi kowa sanin abin da ya sa yi zafi.
To koma dai menene naji, ki yi haƙuri.
Wai sai da ka bari ina tare da ƙawayena ka wulaƙanta ni, ka nuna ni ba komai ba ne a wajenka?
Wallahi ba haka ba ne, akasi aka samu, kira na samu na gaggawa ta yadda kuma ba zan iya dojin ɗin wannan kiran ba, amma ba laifina ba ne, koma dai menene ki yi haƙuri, ta wuce.
Ya ɗaga Allah shi zai sa.
Ke ce tsohuwar zumata, ƙaunar ki are bambarinta, Amina masoyiyata.
To shikenan, ba damuwa, na haƙura.
Ko kefa? Haba, na fi so in ga kina murmushi sosai. To yanzu ai ban tabbatar har yanzu kin haƙura ba, domin murmushinki ya yi ƙaranci a tattare da ni. Ina so ki tabbatar min da cewa kin haƙura. Ki faɗa min, ki nuna min kuma in tabbatar da haka.
Shikenan, ya wuce, ba komai.
To shikenan. To yanzu ina za ki je?
Aike na aka yi ne.
Ok, to ba damuwa, bari in barki ki je aiken naki, in ya so in kin dawo sai mu yi waya ko?
Ok, to shikenan. Bye bye.
To bye bye.
Soyayya jari ce amma ga wanda ya sa haja.
A abokina, ya ake ciki ne?
Wallahi normal, ya garin.
Daga ina kake haka?
Wallahi na ɗan je nan ƙasa ne gurin wanda nake gama ina ɗan zuwa wajensa.
Eh, wajen gayan nan ba.
Wallahi daga ina kake?
Wallahi na dan je nan waye laptop ɗina na kawo gyara, kuma ka gama har yanzu ba a gyara ba. Ko gyara bai ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, akwai labari fa.
A haba da Allah. To yana jin.
Yarinyar nan nake so in karɓi soyayya ta wallahi.
Yarinya. Hafsa. Hafsat?
Hafsa ba?
Hafsa.
Wadai da gaske.
Kai, amma fa abin yayi mun daɗi.
Allah ko?
Allah sosai.
Wallahi Allah, saboda na gama aunawa na gane yarinyar sona take ta gaske. Iya bincike na na gane cewar son gaske take min gaskiya. Shi yasa na ga kawai gara kawai in karɓi soyayya ta kawai.
Kai, amma fa gaskiya kayi tunani mai kyau.
Wallahi Allah.
Wallahi kayi tunani mai kyau.
Dole sai na karɓi soyayya yarinyar nan, saboda gaskiya na fara gane cewar zama hakan ma shine zai sa ya ƙara jefa ni cikin tunanin, amma in aka ce ina ɗan zuwa wani wajen ina kaza, hakan zai ɗan fara kawar min da tunanin ita wannan yarinyar ta baya.
Gaskiya ne. Ai dama wannan yarinyar tun farko ita ta cancanta da ka karɓi soyayya ta kai watsi da waccan, saboda wannan ta fi nuna damuwarta a kanka.
Eh wallahi, ai ka san Nafisa ne ta riga ta tarwatsa tunanina.
To ai tun a baya na so ma in yi ma magana ka karɓi soyayya ta, to dan a lokacin na ga ka fi karkata akan Nafisa ne, shi sa ma ko magana ta ma ban yi ma ba.
Kuma ina mai tabbatar ma a yanzu haka tunanin da nake yi na Nafisa a kaso 100 yanzu 30 nake yi, 70% yana kan wannan yarinyar.
Gaskiya ne, to kaga ai alhamdulillah.
To wallahi Allah.
Kuma fa ko ina mai tabbatar ma fa ko dama duk lokacin da karɓi soyayyar ita Hafsat ɗin, daga lokacin soyayyar Nafisa sai ta fita daga cikin zuciyarka gaba ɗaya.
Allah ko?
Allah kuwa.
A to
Ai dama komai lokaci ne.
Daga yau ɗin nan gobe a gobe zan iya dira a ƙofar gidansu. Zan je ne kawai in sanar da ita cewar ina son ta kawai.
Amma fa maganar nan ta yi min daɗi. Gaskiya mutumin nan kayi tunani mai kyau fa.
Ka bari kawai. A wallahi to ai kai ai kawai tsaya ne na gane kawai haka ne kawai ka so mai son ka kawai ita wancan tunda ta kaza kawai tafi kawai, bari in fake a nan kawai ba.
Wallahi kayi tunani. Shi ne dama.
Ina ga wannan shine mafita kawai.
Ai wannan ita Hafsat ɗin ma ta ma fi damuwa da al'amarin.
A kai ba ga yadda take damuwa, wani irin wulakanci ne ban ba.
To
Na zage ta, na gaya mata magana, na kushi ba abin da ban mata ba. Amma duk da haka ta nace ta manne. To shi yasa kawai na gama ni kawai gara ma in so ta din kawai, me zan tsaya na bata kaina lokaci.
gaskiya dai
Damuwar da take min shine ganar da ni cewar san da take min san gaske ne. Dole in karɓi soyayya Hafsa.
kai mutumin na, amma fa kai tunani mai kyau.
Wallahi Allah kai a ya kai shine abin da za a yi.
Wallahi hakan yayi. Gaskiya amma na ji daɗin hakan. To wannan sai dai kawai in ce Allah ya taimaka.
Wallahi Allah. Amin amin. Na gode.
Shikenan yanzu ni zan ɗan shiga abin nan ne. Sai zuwa abin nan ɗin mun haɗu.
Ba wani abu ne. Ba wani abu, bari ni ma na shiga.
To shikenan, godiya nake.
Ko Kasanta komai zai iya canzawa. Soyayya jari ce, amma ga wanda ya sa haja. Cin amana ba daɗi, duk wanda ya yi ya shiga danja. Kaso a so ka akwai daɗi, kar ka zamo ɗan wasa.
A'a. Ammar, ya gida, ya kake?
Na'am. Lafiya ƙalau, Hafsa.
Ya gida?
Wallahi alhamdulillah.
Na ce amma ni ko ina abokinka? Kwana 2 bana ganin shi.
Wai Salim?
Shi.
Yana nan mana.
Amma kwata-kwata kwana 2 ya ɓuya bana ganin shi.
Ok, to wallahi ban dai sani ba, amma ni kin ga ya ce mini yana so zai zo wajen ki dan akwai magana da za ku yi da shi mai matuƙar muhimmanci.
Guri na?
Wajen ki.
To shikenan, Allah ya kawo shi.
Ke?
Na gode sosai, ka gaida gida Ammar, kaji.
To shikenan, na gode.
Sai mun yi magana.
In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira.
Wai ina Safwan ya shiga ne? Gashi tun ɗazu ina zaune ina faman jiran sa. Kuma kai da muka yi za mu haɗu da kai a gurin nan. Ya kamata a ce a tuntuni ka zo. Saboda ni wannan al'amarin na fara gajiya da shi wallahi. Na bari in taɓa shi a waya mu ji. Hello Safwan. Tun ɗazu fa ina nan ina jiran ka mana tun ɗazu a gurin. To mun yi da kai za mu haɗu a gurin nan. Saboda ni fa har yanzu na ji shiru harkan nan fa. Eh mana, Aba Safwan, kana gani harkan nan na kundige kuɗaɗe na gaba ɗaya na zuba, kuma na ji shiru, na sai da mota na abin nan duk kana gani fa kuma abin nan. Eh mana. To ai shine kai ka ji alad ne? To ai shine ya kamata ka zo mu je mu samu bawan Allah nan. Ni har yanzu ba ni fa gaskiya ina ba ni da wata nutsuwa wallahi. To ina zan ji nutsuwa? Na tattara kuɗi na je na shigar kuma har yanzu na ji shiru. To ka gani? Da Allah ya kamata ka zo mu je mu same shi kawai, ni a yi ta kawai ta ƙare. To shi kenan. Kai, kamata ya ko ni kaɗai in je in fara samun sa. Gaskiya ba zan iya jurewa ba.
A rayuwa masu yin azama. Yau in ka shanya maɗaci, a gobe sai ka shanya zuma. Rayuwa ba ta da tabbas, babu abin da yake ɗorewa. Wahala ko akasinta, komai zai iya canzawa.
Malam, lafiya na ganka a nan ne?
Eh, lafiya, ba nan ne ofishin mai dalla dalla ba?
Malam mai dalla dalla. Kan dai ba na tunanin dai ka zuba hajar ka kai ma a cikin wannan harkar.
Na zuba ma, na zuba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah shigo ka ba wata mata ta buta ba.
Na ga wata mata ina sauka ƙasanta kamar tana kai kuka haka.
To ai ina ga abin da ya faru da kai shi ya faru da kai, saboda malam mai dalla dalla ya dallare.
Subhanallah, ya rasu ne?
Ina fa ya rasu? Malam mai dalla dalla, ina so in nuna maka cewa malam mai dalla dalla dan damfara ne.
To me ya faru?
Yanzu haka an yaɗa hotonsa gidan jaridu, gidan TV.
Malam, ban gane ɗan damfara ba, mota ta da kuɗi na da waye duk na sai na zuba a harkar nan, amma kana gaya min wani ɗan damfara ne, kamar ya ɗan damfara.
To malam, abin da na sani nake faɗa maka, yanzu haka ma an ce maka gidan jaridu da gidan rediyo, gidan TV duk neman sa ake. Malam mai dalla dalla ɗan damfara ne.
Malam, me kake nufi da wani ɗan damfara?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kake nufi da ɗan damfara? Malam, ko da kuka haɗa baki a sallar nan.
A in tare muka haɗa ai ba ka gani a nan ba.
To idan ba haka ba, to ya aka yi kasan baya nan?
Shi kansa neman sa ake. Ka duba ka gani, kai ba ga alamun shagon ya ƙura ba. Ido ba mudu ba.
Inna lillahi wa inna inna lillahi.
Ko ba haka ba ne? Ni abin iya ce maka assalamu alaikum, sai an jima. Jira malam mai dalla dalla ana.
Malam,
Gaskiya da riƙon amana. In har kaga kai nasara a rayuwa to ka yi jira.
malam.
Salamu alaikum Salim.
Alaikum salam.
Salim, ya kake?
Lafiya lau.
Salim, zuwa na in baka haƙuri akan abin da na maka a baya. Wallahi ba laifina ba ne, laifin zuciyata ne.
Shikenan. Ba wani abu ba ne.
Ba wai zan iya yafe miki. Kawai da ina so in tabbatar miki da cewa ba zan ƙara soyayya komawa soyayya da ke karo na biyu ba. Saboda kin cutar da ni.
Salim, ka bar tuna baya. Idan kana tuna baya, kana nufin kenan ba za ka yafe min abin da na maka ba.
Ba haka nake nufi ba. Kawai dai ina nufin ni ban iya komawa soyayya da ke ba kawai.
Shikenan Salim, in dai haka ne maganar da ka faɗa. Shikenan, amma dai ka je ka yi nazari, ka yi tunani, ka duba ka gani in dai har maganar da ka faɗa ta dace da ni, shikenan.
Amma dai ina so in tabbatar da miki da cewa nazari a kanki ya ƙare. Zan yi nazari ne akan wata ta daban, ba wacce ta bauta ba.
Shikenan Salim.
Shikenan, ni ma yanzu tafiya zan, bari in baki.
Zaman rayuwa shine gaskiya da riƙon amana. Zaman rayuwa shine gaskiya da riƙon amana.
Lallai kuwa idan haka ne, Sa'id ya cika cikakken mayaudari.
Wata rigima na tsaya rabawa a can baya, sai da na tabbatar ta mutu rigimar.
Aiko ya haɗa wa kansa cakwakiyar da ba zai taɓa fita a ciki ba wallahi.
Saboda tun da kika gifta na jikin tafi da ni, sai dai kuma ba zan iya jurewa ba matuƙar ban zo na sanar da ke da abin da yake cikin zuciyata ba.
Ka san akan ce a rashin sani akan ba a
Ya yi nisa ba za ki kira ba. Nafisa, da a ce za ki yi haƙuri, da hakan ya fi miki komai sauƙi.
Zan yi iyaka yi na. In na ci nasara shi kenan.
Shi ne nake so ka ba mu aron motanka, za mu je wurin fatin ni da ƙawaye.
Kin san mota tana gurin, tana gareji.
Ni fa kwanan nan na kasa gane kanka. Na kasa gane ina ka dosa.
A inda na dosa Badariya sai gareji. Ta ajiye ni a gareji, ai ba inda zan dosa in ban da gareji. Zan je gareji ne, in ji an gama gyaran zan miki. Badariya, tsaki fa kike mun.
Na yi ma tsakin kai waye?
Ke?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na kashe ki bani. Ni ko jakar.
Allah, me ke faruwa?
Faisal, Faisal, kayi baki.
Ka je ka haɗo mana su.
Wasu mata ne su.
Me?
Mata ne su.
Mata kuma?
Yawa.